Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'du. A bayanin da zan ɗanyi a taƙaice, magana ce akan ɗan uwanmu ɗan jihar Kano, ma'ana Yunusa Yellow. Jagororinmu na Arewa, jiya na saki bidiyo a kanku da manya-manyan lauyoyinmu, musamman shugabanninmu wanda suke na Arewa. Shugaban ƙasa ɗan Arewa ne, muna da gwamna a jihar Kano, to ya kamata a ce kun yi ƙoƙari wajen kuɓutar da wannan bawan Allah wanda ake nema a cutar da rayuwarsa. Wannan shine bayanin da nake so in yi muku a taƙaice. Sannan kuma mu maganar yaranmu da aka ɗiba, an ɗebi yaranmu kuma tabbas ta tabbata an ɗiba, an tafi da su, an yi musu aski, an canja musu addini, an canja musu ƙabila. Amma kuma har yanzu a cikin jagororinmu na Arewa ba wanda ya magana. Kowa ya ja bakinsa ya yi shiru saboda yana tsoron ko dan kada in ɗan siyasa ne yana tsoron takararsa kada yan kudu su abin nan ɗinsa ko wani abu da sauransu. To wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Su gashi bata tabbata cewa an ɗauko musu yarinya ba, amma gashi an je an ta bibiyar kes ɗin har sai da aka ɗaure wannan ɗan uwa namu shekara 26. Kuma duk kun ja bakin ku kun yi shiru. Mu ga yaran mu an ɗiba, har yanzu ba wanda ya ce wani abu a kai. Wannan saƙon ku sani sai Allah ya tambaye ku, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Ɗan Arewa ne Yunus Yellow, musulmi ne, Bahaushe ne, ɗan jihar Kano ne, ɗan uwanmu. To kowa ya ja bakin sa ya shiru. Wannan bai dace ba, kuma wannan aibi ne a kanmu mu 'yan Arewa. Shugaban ƙasa ya kamata kai magana a bibi kes ɗinmu, a bibiya, a bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. Kuma muna yi wa jagoranmu wanda shi kaɗai iya batu akan maganar Yunus Yellow, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna yi maka fatan alkhairi da addu'a, sannan kuma da tunasarwa akan a daɗe bibiyar kes ɗinsa. Eh, a daɗe mana ƙoƙari yawwa. Sannan kuma ina ta jin bayanai na shauran al'umma da suke magana akan Sarki Muhammadu Sanusi, akan magana kes ɗin Yunusa Yellow. Akan magana kes ɗin Yunusa Yellow fa, Sarkin Kano kowa ya sani, Sarkin Kano babu yanda zai yi ne, magana ta Allah, babu yanda zai yi ne, shi yasa ya haƙura ba da su ga can aka tafi aka yi hukunci. To amma mu kuma aibinmu da kukanmu a wajenka, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, maganar yaranmu da aka ɗiba, an ɗebi yaranmu 'yan Arewa, 'yan jihar Kano da 'yan shauran jihohi, ba ma a san har yanzu ba a da tabbacin adadin abin da aka ɗiban mana. Amma ka ce wai ai ya ma kamata a hukunta wa'inda, wai ya kamata a hukunta iyayen yara. Kaga ba mu da kishi kenan. Wannan kuskure ne wallahi. Amma wannan shine kirana da zan yi gare ku shugabanninmu na Arewa. Ba abin da 'yan kudu za su iya mana wallahi. Wallahi ba abin da 'yan kudu za su yi mana. In zaɓe kuke ci, in muna da jagorori a Arewa masu faɗa a ji, in muka tsaya za a ci zaɓe. Ba wai sai an da dogara da wani ɗan kudu ba. Ɗan kudun wa waye shi? Mu tsaya mu haɗa kanmu, ba bambancin ra'ayi ba, mu haɗa kanmu. Shine wannan shine saƙon da zan iya turawa zuwa ga al'ummanmu. Allah ka datar da mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka sa wanda aka yi dan su su ji wannan batu. Assalamu alaikum.